Addini Allah Ta'ala ya masa baiwa na ainihin wato tunda Allah Ta'ala ya bani shi, wato daga cikin baiwa da Allah Ta'ala masa shine ban taɓa sa shi wani abu na abin da ni nake a kai na wannan harka ta musulunci da Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaky jagoranta, wato ban taɓa sa shi wani abu ko kuma nuna ina son wannan abin shi shahid ya ainihin wato yi sanyin jiki ko kuma ainihin wato ya nuna ba zai iya ba. Duk abin da na sa shi akan wannan hanya ɗin, to zai gwada cewa zai fiye da haka ma.
Ɗabi'arsa dai, na san ɗabi'arsa mai kyau ne. Shi mutum ne mai son karatun Alkur'ani da son ibada, ya riƙe ibada. Ya tashi ne a ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Kullum kuma yana mana magana akan karatu da mu dage ko bayansa ne kar mu bar wannan hanya, saboda ita ce hanya mai gaskiya.
Shahid Zaharaddini wato mutum ne mai yawan karanta Alkur'ani, kuma mutum ne mai yawan salloli. Sannan kuma a lokaci guda a Shahid Zaharaddini wato Allah Ta'ala ya masa baiwa da ainihin wato kawaici da kuma duk abin da bai shafe shi ba, to ba za ka ga yi magana a kai ba. Komin kusancinsa da abin, in dai ba abin da aka sa shi ba ne, to shi sai Zaharaddini to za ka ga ba ruwansa, ba zai ainihin damu da wannan abin ba. Komi yakan yi ne abin da yake gaban shi, musamman karatuttukansa da abubuwan da ya sa a gaba.
Sa kullum shine ya je ya kare Abba domin ya samu shahada.
Shahid Zaharaddini, Allah Ta'ala kamar yadda ya mana baiwa da kasancewa cikin wannan harka ta musulunci wanda shi Maulana Sheikh Zakzaky ke jagoranta, tun lokacin da aka haife shi kuma ya taso har ya ainihin yi nazarinsa a Koriya, ya firamarensa, ya yi karatunsa na ainihin wato sakandare, ya fara a Pilot Junior, ya yi senior a ainihin comprehensive, ya tafi a Abubakar Tatari Polytechnic ya gama. To ya mai da hankali wajen sha'anin kai kawo a nan gidan su Sayyid Zaki Hafizahullah tare da abokansu su Sayyid Hamad da sauransu. To sai ya kasance duk lokacin da aka samu hutu, to yawanci yana ma Zariya ne. Shi yasa ma lokacin da muka dawo daga tattaki na wannan shekara ɗin da abin ya afku, to sai ya kasance yana ce zai dawo, to amma ba zai dawo ba sai an sa tutar maulidi gaba ɗaya, in an gama in yi so sai zai dawo. To magana
Ibada, shi mutum ne mai ibada sosai sosai. Kullum yana karatun Alkur'ani. Kullum ka tashi da daddare zaka gansu yana yi.
Cikin dare muke yin magana da shi, abin da yake cewa shine lallai yan uwa a yi azama a tafi Zaria, mutanen nan ba su da niyyar barin su Sayyid. To sai ya kasance a nan wasu sun ɗaga motoci an tattafi. To har zuwa cikin dare sai yake ce min abu fa yayi tsanani, yanzu haka ana ta harbi ne. To bayan da yake cewa a taho, Abba suke hari mutanen nan. To sai muka yi magana da shi bayan an yi umarnin a fito da muzahara cikin dare, ya zama an nuna wa duniya ba mu yarda da wannan ainihin wato zalunci ba. To sai ya kasance hantsi na yi sai aka ce an harbe shi haka. To maganar mu na ƙarshe shine an ɗauki an bugo wayansa haka, to sai muke magana sai aka bashi, ya ce Abba ana nufin sai an wato mutanen nan ba su nufin su bar Abba da rayi, saboda haka yan uwa a taho Zaria a kare su Sayyid. To sai nake ce ya jikin naka? Ya ce eh, ba komai, alhamdulillah. To sai abokan suke ce min lalle an harbe shi kuma gashi a kwance ana ɗaura masa ruwa. Ce to ya jikin nasa? Yake cewa shi yanzu abin da yake cewa shine mu bar su, mu bar maganar sa musu ruwa ko yi musu ɗinki, a je a kare su malam. A je na ji harsasai suna ta sauka cikin gidan malam, a ƙyale su tun da yanzu an harbe su, a bar su su karasa, a je a ci gaba da kare malam. To wannan shine kusan maganganunmu na ƙarshe da shi a lokacin da ainihin wato aka ainihin tasan gidan su Sayyid. Lokacin an kai su gidan Harisawa an ajiye su. Allah Ta'ala kafin karɓarsa muka yi wannan magana. Wannan shine maganar mu na ƙarshe. Nake ce to Allah Ta'ala ya ba ku sa'a, ya maka albarka, mu ma Allah Ta'ala ya kai mu madamacin.
Shi mutum ne mai son ya ibada a koda yaushe.
To yayi shahada, na yi mu Allah Ta'ala godiya ba don komai ba saboda ni mutum ne wanda Allah Ta'ala ya arzuta ni da wannan harka tun ina kamar sa.
Yana 25 ya yi shahada. To tun ina kwatankwacin 23 ni kuma nake wannan harka. Kuma kullum addu'a na shine, Allah ta'ala, idan ka bani iyali, to ka ba mu ƴaƴaye waɗanda za su tsaya su kare addinin Allah. Murnar da nake shine kullum ina cewa ƴan uwa, addu'a ba ta faɗuwa. A kullum mutum ya yi addu'a ya roƙi Allah, to Allah ta'ala zai amsa masa. To addu'an mu kullum shine, Allah ka ba mu ainihin iyalai na gari, ka kuma ba mu ƴaƴa na gari waɗanda za su tashi kare addinin Allah. Yau sai gashi wannan yaro da Allah ta'ala ya bani ya tafi gidan su Sayyid, an zo an kewaye gidan su malam, yana tsaye yana kabbara, yana la ilaha illallah, yana karanta Alqur'ani har ƙarfinsa ya ƙare aka harbe shi. Na yi godiya ma Allah ta'ala da ya bani shi, kuma abin da na roƙa Allah ta'ala ya bani abin da na roƙa. Nake ce to kuma sai dai kawai ni ma ina cewa Allah ta'ala kar ka bar mu ma ka ba mu makwafin irin abin da ka ba wa ƴaƴa namu na shahada. Kasance a wannan lokacin yana ciki wata 6 bayan da aka haife shi ya zo duniya. To sai ya kasance ya tashi da laulayi haka, ina ɗan ƙarami, yana yawan lashin lafiya. To har ma nake ce to muna san masu taimakon mu akan abin da muke yi, wannan yaro kuwa zai yi. Har ma wata ran mun tafi muna ijtima a ABU, ana wani program na ijtima, mun tafi na bashi shirtuwa duk ta baibaye shi haka. To a lokacin da kire ke numfashi, to tunanina kawai shine da wuya ma in dawo in sami Zaharaddini. To ashe Allah ta'ala zai tashe shi, zai tashi ka da shi, har ma zai zo ya tsaya a gaban maƙiya Allah ya karɓi shahada. Allah ya amsa min addu'a ta, Allah ya bashi sauƙi har ya tashi ya zama mutumin da ya zo ya zama mutumin da ake buƙata, ya riƙe addininsa, akan addininsa ainihin wato aka shahadantar da shi. Wannan shine abin da nake alfahari da shi, kuma kullum ina tuna wannan ina jin daɗi a raina, ina kuma cewa Allah ta'ala, yanda ka amsa min wannan addu'a, dukkan addu'o'i na alheri Allah ta'ala ka amsa min su, ni ma Allah ta'ala ka bani irin wannan matsayi, Allah ta'ala ka bani irin wannan matsayi.